Malam ya yi. Saboda haka a matsayina na gwamna ina kira ga hukumar wadda ita ce ƙarƙashinta ake wannan wa'azi da sauransu, wanda kuma suna da kwamishina, suna da permanent secretary da director da makamantansu, da su bi hanyoyi su ga za a ƙara inganta wannan wa'azi na mako-mako da ake yi. Na biyu, ina kira ga 'yan siyasa da su kansu malamai da kuma alhamdulillahi akwai iyayenmu sarakuna da suke zaune a kowane mako sukan halarci wannan wa'azi don saboda muhimmancin shi, don mu daina amfani da wannan mumbari ko kuma wannan wa'azi da ake yi na mako-mako a mai da shi abun siyasa, a zo a taɓa maɗanci da makamantansu. Ba wuri ba ne na siyasa, wuri ne na faɗakar da al'umma illolin da muke fuskanta yanzu a rayuwarmu. Kada 'yan siyasa su mai da shi wurin da za a zo ana cin mutane, ana zage-zage, ana ƙazafi. Idan aka yaka ba kan adalci ba. Kuma ina kira ga malamai wanda haƙƙi ne a gare su, kada su bari a yi amfani da su ana cin zarafin mutane a kan siyasa a wannan wuri. Idan kuka yi kuma ba ku mana adalci ba. Akwai haƙƙin da Allah ya ɗora muku a zaman ku na malamai akan cewa duk abin da yake akan gaskiya ku zauna ku faɗe shi yadda ya kamata ba tare da tsoron kowa ba. Allah kaɗai kuke tsoro. Babu wani wallahi billahi zai yi muku wani abu. Duk wanda za ka faɗa mashi gaskiya yana shakkar ka, ko kai waye, ko min girman ka, ko kai shugaban ƙasa ne. Saboda yana kira gare su da su riƙe wannan martaba da Allah ya ba su da kuma nauyin da Allah ya ɗora masu na faɗin gaskiya yadda take zahiran ba tare da siyasa ba. Wannan shi ne zai kawo mana ci gaba, wannan shi ne zai kawo masu martaba da mutunci da dukkan mabiyansu. Ko kana shugaba, ko kana. Saboda haka wannan haƙƙi ne nasu, wanda kuma yana kira gare su kada su canza, kada su yi tunani sun fi mu sanin abin da Allah ya ce. Babu wani ɗan adam zai yi maka wani abu wanda Allah ba shi ba. Abin da Allah rubuta shi ne zai faru gare ka, amma wallahi ba mutum ba. Sannan zan amfani da wannan dama na faɗa ma al'ummar jihar Zamfara. Yau Allah ya jarabce mu da abubuwa daban wanda abubuwa ne sun dame mu, da kuma duk wani wanda yake kishin al'ummar jihar Zamfara ya san cewa muna cikin wani hali. Wannan kuma bai rasa nasaba da irin rashin adalci da muke ma kanmu da kanmu, ko a kanmu shugaba, ko kuma mu mabiya. Shi yasa Allah ya jarabce mu, yana jarabtar mu akan wannan bala'i muke fama da shi. Ba abin da ya gagari Allah. Zan iya tunawa kwanakin baya lokacin da Boko Haram suka matsa ma Maiduguri. Haka muka tashi muka dinga addu'a, muna alkunutu da sauransu akan Allah ya kawo mana sauƙi. Yau gashi masifar nan tana cikin garinmu, cikin jihar mu, amma mun kasa mu tashi mu gane cewa mu tashi mu rinka addu'a wanda ba sai an roƙe ka ba. Yau kana malami ko kana sarki ko kana talaka, bala'in nan bai san kai talaka ba ne, ko kai sarki ne, ko kai kwamishina ne, ko kai ne, ya shafi kowa. Yau 'yan ta'addan nan idan suka tashi yin bala'in su ba suna Shinka cewa kai ɗan APC ne ko kai ɗan PDP ne ko kai malami ne ko sarki ne, sai wanda Allah ya kuɓuta. To saboda haka wannan babbar ishara ce a gare mu, wanda mu ya kamata mu tashi yanzu haikan mu koma ma Allah, mu roƙe shi gafara akan ya kawo sauƙin wa'annan masifu da muke fama. Wallahi na imani muka koma ma Allah, kamar gobe ya Allah zai share mana hawaye. Amma sai mun yi shi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zuciya. Kamar lokacin da malam yake bayani akan cewa yau kana musulmi, amma wai don siyasa, don adawa, kana farin ciki a ce yau an je an kai ma wurare an kashe mutane, ka zo kana rubuce-rubuce kana farin ciki cewa wai wane ya gaza. Mu ji tsoron Allah, mu koma ma Allah, mu yi abin da Allah ya ce, Allah zai mana sauƙi. Jiya na zauna da malamai mun tattauna, mun yi maganganu da nan, kuma na gaya masu shi zargi bai da kyau, sun san menene zargi a addinin musulunci. Kazahi bai da kyau, sun san menene kazahi a addinin musulunci, wanda Allah gobe kiyama zai tambaye mu. Na masu magana kan a'a, ladabi, biyayya ga al'umma da shugabanni da magabata, wanda yau babu shi a wannan jiha tamu. Kamar kullum da nake faɗa cewa tarbiyya dama wuri uku ne, in baka same su ba kuma to ba magana tarbiyya. Na farko, iyaye zuwa ga 'ya'yansu, haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora mana akan mu iyaye mu tarbiyyar. Yau abubuwan nan babu su. Ga misali, za ka samu cewa yau ko kai ɗan siyasa ne ko ma'aikaci, wani lokacin ka bar gidanka tun da safe, sai tsakar dare za ka koma gidanka, baka san me iyalinka suke ciki ba, baka san me iyayenka suke ciki ba. Wanda ya ci sa'a Allah ya ba shi mata ta ƙwarai, za ta kula da 'ya'yan nan. Wanda Allah bai ba shi sa'a ba, ko kuma wataƙila mata ita ma tana aiki, za ta ga aiki sai za ta dawo, an bar yaran nan a hannun masu raino. Masu rainon nan wa'ansu su ma ba musulmai ba ne ba, wasu su ma ba san ma me suke yi. Tarbiyya na biyu shine malamai, ko malaman addini ko malaman makaranta. Yau su kansu malaman namu akwai rauni, saboda yawa ba san Allah ake yi ba. Kana tsoron dan ka kawo ɗanka makaranta, saboda an ce ɗan wane ne, idan ka ga wani abu za ka iya tsawata mashi dan kana jin tsoron kada uban shi zai maka bala'i. Ba Allah kake kallo ba. Na uku, tarbiyya shine al'umma. A da yadda muka tashi, ɗa na kowa ne, wanda idan ka ga ya fito ya abin da ba daidai ba za ka tsawata mashi. Yau babu, da yawan ma ba tsoron yaran mu su fito ƙofar gida, saboda tunanin wani abu zai iya faruwa gare su da makamantansu. Yau 'yan siyasa kullum muna kiran 'ya'yan mutane mu zo mu koya musu shaye-shaye, mu ba su abubuwan da ba shi ne.
Wani zai maka wani abu, Allah ne kaɗai zai maka wani abu, ba wani mahalukin duniya. Saboda haka mu sani, mu shugabanni da Allah ya ba mu wannan dama, mu yi adalci, mu yi adalci, mu yi adalci ga al'umma, ga magoyanmu. Shi ne wata sa'a gare mu, wanda idan mu koma ma Allah ba, wallahi za mu ci gaba da jarabawa Ubangiji har gobe kiyama. Saboda haka zaɓi ya rage gare mu, ko mu yi abin da ya kamata, ko mu ci gaba zama cikin bala'i. Allah shi kare mu. Malam Kano ma ya yi jawabi akan sulhu, wanda abu ne 'yan kwanakin da suka wuce na fito a duniya na gaya ma al'umma, na gaya ma duniya cewa ba zan yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Aka dinga cece kuce, wanda ya ce nashi an mai da abin so a mai. Wannan ba abin siyasa ba ne, abu ne wanda ya shafi kowa kuma zai iya faruwa da kowa. Kamar yadda nake bayani, cikin abubuwan da gwamnati ke so ta yi shine mu tabbatar da cewa mun inganta ilimi na addini da na boko. Na biyu, mu duba kiwon lafiya. Nikan ce yau in muna cikin garin nan, idan Allah ya jarabce ka rashin lafiya, kafin duk kuɗin da ke tare da shi, duk mulki da ke tare da shi, nan ne za a fara duba ka. Yau idan ba mu da asibiti, za a duba ka kafin ma a yi wani abu ya yi. Sai kuma su talakawa fa, ya za su yi, wanda ba su da kowa sai Allah, ba mu suke kallo mu yi abubuwan. Amma kuma ya mai da shi siyasa. Yau za a ga cewa wanda ya zo saci kuɗin al'umma yana tinka suna shi ne ake mashi yeli cewa a wani kare saka yi sauransu. An san kuma al'umma ne da ci da kuɗaɗensu, amma ba za a gaya mashi gaskiya ba. To ku sani, hukuncin Ubangiji yana zuwa. Kowa Allah zai tambaye shi me yayi a duniya da wannan damar da Allah ya ba shi. Lokaci kaɗan ne, kamar da malam ya faɗa. Yau rayuwar nan tana hannun Ubangiji, zai iya ɗaukar rayuwarka a kowane lokaci, ba a ba da lokaci. Abin da Allah ya ɓoye kenan. Muna wasa da addini. Yau idan ana maganar Zamfara, ana maganar jiha wadda take inganta addinin Musulunci. Amma me ke faruwa? Duk abubuwan da muke a baki yana a zuciyarmu, ba abin da addini ya ce mishi. Wa muke yaudara? Kan muke yaudara, ba Ubangiji muke yaudara ba. Saboda haka ya kamata mu yi gyara. Tambaya na ga malam shine, shin sulhun nan da ake magana can gaba, shin wa'annan sulhu sun cika haƙƙoƙin da aka da sunan Ubangiji ta ambata? Ta ya za a yi kai sulhu wanda yake baka san hawa baka san sauka ba, zai zo ya kashe al'umma 100 a rana ɗaya? Ya ce wai ka zauna ka yi sulhu da shi, ka ba shi kuɗi da makamantansu. Sun cika wannan sharuɗa da aka ce a yi? Idan ba su cika ba, to ya kamata mu san cewa ba sulhun Allah da Annabi ne ba.
Wani